Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka, a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Na gan ka ai, dole ne. Wow. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina da lale marhaban da sake kasancewa da ku. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma kai tsaye kafin mu je ga tattaunawa ta tsalin dum tare da wato Mamman Bashir Ɗan Liti, chairman na gidan damben jihar Kano, jami'ar dambe. Duk na san dai akwai cece kuce wajen ganin ka da kai.
Ai ya gaji, ai kai ma na jin irin su ne, saboda ai baka faɗi ba sarki ne, ka faɗi sarki dole.
Sarki, okay, ai, wai ni ma Wannan ko ni ma ana zargina da yin kafa.
masu harkar damba a Najeriya har da kai. A yau ma to abin da suka zarge ka wancan, ni ma ba zarge ka ai.
Kafin sannan, kafin mu je ga tattauna mu tsilindin, kira na ga masu motoci, musamman a daidai wannan lokaci da man fetur ya tsada a Najeriya da kuma tsadar rayuwa. Mafita shine CNG. A koma ga CNG wanda baya gurɓata muhalli, rayuwa cikin sauƙi, tafiya cikin sauƙi. Ilimin Bashir ɗin ta kai ma motar ka wata kuma CNG.
Nan gaba an na samu kuɗin Allah ya canza ta.
Ta koma CNG. Da ka koma CNG, wannan shine tsari da zai zama cewa kai rayuwa cikin sauƙi kuma zai sako. Kai tsaye mu je ga abin da ya kawo mu. Kuma Bashir, barka da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum Adam Funtuwa.
Da kuma yan kallo suma.
Da kuma yan kallo suke na duniya ga baki ɗaya.
Na'am. Bari mu je, ana watan azumi wanda wasa ya riga ya tsaya. Amma kwatsam sai ga Mamman Bashir Ɗan Liti ya faɗo babban birnin tarayya Abuja. Da ya faɗo babban birnin tarayya Abuja, sai ga ka fara birki daga farko farko na. Na ji ana ta magana na kaje can kaje nan. Dan kallo zai so ya san Mamman Bashir Ɗan Liti tukuna, ko wasu ziyartar da za a gani da kuma amma kishin kishin da ana cewa a wato an fara ganin ka fara kai wata ziyara wasu filaye da ake ta maganan a wato kamar wasan da maza a wajen. Menene gaskiyar batu kafin mu je ga sauran batutuwa?
To na farko, wannan ziyara da muka zo jihar birnin Abuja, mun zo wasa ne na ECOWAS, na kokowa ta ECOWAS ta ƙasa 11. Sannan kuma na so mun fara suka a DAD, muna nan mun je mun dubi fili wanda za mu siya kamar miliyan 40 ko miliyan 30 wanda za mu siya a nan DAD, saboda mun ga cewa dambe yana so ya rauni a DAD. To kaga mun sai filin ne, muna so mu ga tunda tsakanin mu da mu da Ali Zuma kusan ɗaya ne. Dan mu da shi duk sana'a mu ɗaya, bai kamata mu bari a ce ya wulaka ya an samu ba fili ba. Muna so mu sai filin mu mika masa ma ya je ci gaba da gudanar da wasan sa.
Wato abu ne wanda ɗan gida za a yi kenan.
A to dama to ai dole ne, ko ba zai iya bane sai a samu wani wanda zai zo.
A ce mai waje ba zai sai dai kawai iya wani tallafin ake buƙata. Kuma yanzu wani ya je ce fili miliyan 40 ko miliyan 30, wanda zai ce duk a filin da maza a dambe ana iya samun
Ka san yanayin rayuwa abu ya yi tsada. An nuna mana miliyan 41 ma, ana mana miliyan 19. Za ku wanne ne ya kamata mu duba mu gani. Ka san ƙungiyoyin dambe ne a Najeriya ba sai ka yi shiri kuma sannan za a watsa shirin. Amma Allah da wannan shirin da za mu ji daɗi ga bakin ɗin a Najeriya. Kuma akwai ziyarce-ziyarce da muke a cikin Abuja, manya-manyan mutane na inganta dambe a Najeriya, insha Allah.
Wato tuna ana dambe a jihar Nasarawa, ya kamata Abuja ma dambe ya kafa shi kenan.
Ai Allah da zai tsaya, idan Allah da zai tsaya, Allah da zai tsaya.
To bari mu je ga mutum cece kuce da aka yi a social media. Ba da kuma Bashir ya ce komai ba, musamman a lokacin da ake ta maganin cewa akwai wato haɗin kan ƙungiya, ana cewa ƙungiyoyin nan ba haɗin kansu yake ba, ana ganin cewa kullum a rabe kuke. Kwatsam sai gashi aka ji hatta wata kun za ku ma zo za ku yi wani haɗin gwiwa ga baki ɗaya kudura a waje ɗaya domin ɗakin farka da ke cikin sa. Amma wasu muna ganin cewa wannan farka ba kawai za a yi ɓata lokaci ne, ba ta tafi ba. Me gaskiyar magana a matsayin ka na sarki wanda kuma dole da abin da za a ce ba za a baka a baya ba cikin wannan magana? Magana haɗin kan da ake tunanin cewa ko kuma rabuwar kan, ya ma tukuna batun rabuwar kan ƙungiyar ɗin dambe daga sani a ƙungiyoyin nan ko a rabe?
To na farko ba za mu ce ka san wanda zaka ji ya ce kai ba da yake ba. A ta shugabannin mu na musamman ma yawanci da baki da wayansu ba kullum kansu ba haɗe ba. Amma zamani ne yake kawowa, dole idan ana so a gyara sai an haɗa kai. Idan ba a haɗa kai ba, ba za a yi gyara ba. Idan ita harkar sana'a ne da aka ce ana ɗan samun abin da za a ci a kashe, dole sai ka samu Garda, saboda kowa so yake miyar gidansa ta fi kyau. Wani kuma bai yi aiki ba, amma yana so miyar gidansa ya zama da cewa miyar gidansa ta yi kyau. To kaga ba zai yiwu a ce kuma miyar gidanka ta yi kyau ba kai aiki ba. Kuma wannan abu ne na sana'a, amma harkar dambe a Najeriya ya kamata a ce dole ne ma, ana so ba a so, sai kan yaro, saboda mun tabbatar da cewa yanzu federation za ta sa ido akan harkar dambe a Najeriya, za ta sa ido, tunda ba wani wasa da za a yi a duniya wanda ba federation ba. To da haka dole ne ma, ai sana'a ce wannan, da sana'a kuma dole ya kamata a samu haɗa kai don a tsira a gudu a gudu tare. In ba haɗa kai ba, to ai wasan ba zai kai yadda ake so ba, saboda wasan yayi ƙarfin da ya kamata a ce kan ya haɗu.
Wato idan na fahimci ka, wani lokacin rashin fahimta ne, ƙoƙarin kila ka ce ɗanki ka faranta wa Kanawa da masu kallon dambe a jihar Kano sun ne da abin da sai zuciya ko kuma
Yawwa, ai to ai maganar son zuciya ma ba za su ce ba za ka gama neman inci ba, ka gama neman inci, ka gama neman wahala, kuma ka zo wani ya ce a'a, ga yadda za a yi. Ana samun bambantar ra'ayi, amma mun tabbatar da cewa duk wani abin da muke muna yi akan nan daidai ne. Ba za mu ce ba za mu cika 100% ba, amma muna yi akan daidai. Wannan magana haɗin kai, a ce babu haɗin kai, duk wannan zan faɗa daban, na neman abinci daban. Amma dole ne dan ko ana so ko ba a so, ƙungiyoyin damben Najeriya sai sun haɗa kansu.
Da kai wannan maganar, san ko kana da wani abin cewa dan har zargi ni kaina bari zuwa ina zargin ka. Sarki Dan Isa kwanan da fito ya wata magana, sai wanda ya fara fitowa sai na kaman a wanda ya magana daban, wanda ake tuhuma ta faɗa a kansa, ko suka da rage cewa anya mun bakin yana da masaniya, yana da masaniya akan wannan wasu kalaman. Me ya gaskiyar batun? Daga sai ne akwai da zai ko kuma yanda kowa tsinci labarin nan akan iska, wato akan wani ne haka Mamman Bashir ke wannan bayanai na sarki dai, wato Sarki Dan Isa?
To ai ka san ita kura ko bata cizo za ta yi cizo. Eh, ko bata cizo za ta yi cizo. Kuma ni wala ba san ma an yi maganar nan ba.
Kai ba gani kamar magana.
Kuma ni da sarki Ni ma sarki man Sarki Dan Isa, ni wallahi ba mu tsara mu magana da shi ba, ga wani abu, ga wani abu. Abu ne in ka faɗe shi na gaskiya, in shi an shekarar 1000 sai an dawo kan gaskiya. Yanzu ga wa'azi da na Albani da yake yi, Sheikh Jafar, gashi nan abubuwa suna ta faruwa, sai a ɗauko abin a dawo baya. Ai ita gaskiya ɗaya ce, idan daga yayin da ka kauce da kan gaskiya, dole sai ka dawo gaskiya. Amma Sarki Dan Isa, bisa billahi, ni ban yi magana da shi ba wai ta kuwa wani abin nan duba ya gani cewa.
Amma abin da ya faɗa din zafi. Ka ga su da maganar da ka ga su.
To ai kowa sani maganar da ya faɗa gaskiya ne, su ma da kansu masu adawa su san gaskiya ne, amma adawa ba za a hana mutum ya adawa ba. Gaskiya ga tana ko a mulkin Najeriya gashi nan har abinci ya ragu da sauran abubuwa yayi, amma ba wanda ya fito ce a'a, wannan shugaban ƙasar ya kyauta mana, ai abu ya kisa. Sai dai adawa na tana nan, ba za a fasa ba.
Wasu na ganin cewa wannan batun Sarki Dan Isa yake kusan yana son ci karo ko ya kawo ta ga dokoki ko hukuncen hukuncen da wasu ƙungiyoyin su ke ɗauka don su ganin cewa ya kawo wato discipline a cikin harkar. Ba ka ganin cewa magana za ta kusan tana cin karo da wancan magana na ba a bai goyi bayan a wannan hukuncin ba?
To ai gaskiya ne idan mutum ya faɗi gaskiyarsa. Mu da muke magana ba mun ɗau wani daren mu faɗa, mun ɗan yi shagube ne, idan za a gyara a gyara, ko ba gane ba. Sai wani kuma ya zo ce wai a'a, mu mai da mu janye kalamun mu, mu janye kalamun mu. To kalamun ba wasu kuma ga wata ta fito da ba, to shi kuma ba sani ba janye kalamun sa zai kuma me zai janye. Magana ce ta gaskiya. Idan zaka ce zaka da akwai abubuwa da suke damun dambe da yawa wanda ya kamata a yi ƙoƙarin ya za a gyara su, amma a ce a yi irin waɗannan abubuwan, muna ganin cewa wannan ba daidai ba ne. Kuma kowa ya gani, ba za mu sake mafita mu ce kaza ba, amma ana ganin cewa ai muna faɗa da wani ko muna faɗa, ba wanda ke faɗa da shi. Na farko sana'ar nan idan muka zo muka ba da gudunmuwa, ya gudunmuwa mu za mu ba abin da bai da kashi, komai da ka sai da kashi. Mu kan ba kurcin da ba za mu ba da mu za a yi ba, mun sani kuma na nan zuwa.
Idanuwan da suka yawa kan harkar dambe ta neman su kusan a cikin sana'o'i yanzu na daga cikin abin da mafi yawanci aka ci cece kuce a kai, wanda kuma da baya da ake ganin cewa ba a magana akan dambe. Ana alakanta abin da abubuwa, in ma ana ganin saboda yanzu akwai social media ko kuma dambe ya samu karɓuwa. Wane ne daga cikin abin da ke ganin ya jawo cece kucen da yawanci ake ta wannan faɗin tashi, ake ƙoƙarin a ƙwace shi daga wajen wanda yake, ko kuma wannan ganin cewa ana so a ƙwace daga wajen wanda kowa ke gani? Kana ganin zuwan social media dambe take ana ganin ta ne, ko kuma a'a, don saboda dambe ta tashi daga inda take da an rene ta ne ta kawo inda ake wato har wannan wasan kowa ke so a ce yake alaka cikin dambe?
Ai na farko social media ta ba da gudunmuwa 100%. Wasa ne da mu dambe mai shiga cikin combat ne, mai shiga cikin mutum, mai shiga cikin rayuwar mutum. Amma social media ta ƙara gyara wannan abu da kuma jajircewa, irin jajircewa mu, ko kana so ko baka so sai mun faɗa, sai an faɗa. Jajircewar mu da tsayawa tsayin daka da dare da rana da duka da sha'ani menene, jajircewa mai sa kaga cewa abin ya tafi a yanda ake so. Mun shigo da social media kuma mun tsaya mun yi aiki.
Dan akwai manya-manya a Najeriya wanda suke kallon dambe. Eh, Allah ya saka wa Dr. Aliyu Modibo da alkhairi. Dr. Aliyu Modibo yana da kula da al'adunmu na gargajiya ga baki ɗaya. Muna son irin waɗannan mutane, duk suna kallo, suna kallo, kuma suna ba da shawarwari akan na gaskiya. To da haka magana ce ta damban ne yayi daraja.
Za a bi samun kowa ya faɗi cewa
Ai mataki idan Allah ya yarda muka yi wannan meeting din, dan an daga meeting din zuwa bayan sallah saboda harkar azumi, mutane suna nesa. Idan muka da mun zo a gudan nan mu duki tsuntsu da mu duki abin da tsuntsu, mu yi meeting, mu dan wata wasu abubuwa.
A samu
To amma yanzu an ce an daga meeting din, ya zama na cewa idan bayan sallah da sati 2 za a yi meeting din a jihar Kano. Wannan aka riga aka zuwa nan aka yi meeting ɗin nan, idan Allah da za mu samu canji. Kuma wannan ba wani damuwa ba ne ba, dama ita idan arziki ya zo abu ko ya karɓu, duniya tana kallo tana bi, to za ka tabbatar da cewa za ka ga cewa mutane suna son ya za su yi dan kallo masa yake kwaci abin dan saboda yana ganin ya daraja.
Kamar ɗa ne in Kamar in ɗa ne ya zama ɗan gari, kana ɗanmu ne.
ya yi daraja, yawa. Yawa.
Idan kuma ɗan maza ga ne, dan wajen wani ne.
yau dan banza Dan wajen wani ne. To kaga irin wannan dan ba ne ya gemu, ya gyaru, ya yi daraja, an inganta shi, social media ta shigo, kuma an samu sponsor da wasu mutane masu ilimi, masu tunani irin su Adam Huntuwa, duk kun ga kun shigo ku ciki kun gyara. To dole ne za su zama cewa kowa zai ga cewa ah, to ai ni da na yi harkar dambe, ko kuma da na yi dambe, bari shigo ni ma nemi suna a wurin, ko kuma ni ma bari shigo, ai bai kamata ma a ci arzikin nan babu ni ba. Kuma wallahi yanzu ni na gaya maka, wallahi dambe nan gaba ne za a samu arzikin dambe. Ko na mutu za ka gaya mun cewa dambe ne nan gaba ne za a samu arzikin dambe, ba yanzu ba. Yanzu lafula ne, dan yanzu muna sa ran idan Allah ya yarda bayan sallah, in Allah ya yarda za a yi wasa, gagarumin wasa a Saudi Arabia, gagarumin wasa a Saudi Arabia. Kuma muna tunanin cewa idan Allah ya yarda za a gina mana National Stadium wadda duk wata za a gudanar da wasa a cikin Abuja, stadium original wanda duk duniya ke za a rafa da ita. To ta dambe. To da haka akwai abubuwa manya-manya mutane suka shigo cikin wannan harkokin wanda za su ba da gudunmuwa, saboda abu ne wanda 'yan ƙasa suke so. Da abin da 'yan ƙasa suke so, to ya kamata kuma a inganta shi, 'yan ƙasa su ji daɗin sa. Ba wani wasa da ake so a Najeriya wanda ya wuce dambe sai ƙwallon ƙafa. Eh, dole dambe ne za a biya kullum naira dubu dubu a ce za a kalli dambe, 500 500 a ce za a kalli dambe, 300 300, dubu har 3,000 an biya a National Stadium a kalli dambe. To 5,000, 6,000. To kaga abin da ya fara daraja, dole ne a samu mutane waɗanda su zo su yi challenging, wanda sun ga cewa abin ya zama an gyara ɗan ya mai riga, an masa wando, an masa abin da sai ga cewa ai bai kamata a ce ai wannan mu ba mu ne ma muke rurin ɗan abin ba.
Masu kallo, kamar yadda faɗa cewa kaɗan za mu taɓa, saboda kullum dan mu zagayo gobe mu samu wani abu a cikin bayanan.
A za ku samu ai.
Muna godiya shine.
Za ku samu ai. Ai ba Muna abu da ku ba.
Muna godiya. Ana ci gaba da gudanar da azumi da fatan cewa za mu sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, kuma ku bibiye mu a yayin da bayan sallah fa sabon salo na nan a cikin harkar dambe a duk inda kake kallon dambe, in ma a jihar Kano ne, in ma a jihar Nasarawa ne, in ma a babban birnin tarayya Abuja, in ma
Sannan muna shaidawa al'umma na ƙasa ga baki ɗaya damban da aka fara yi, suka fara yi a shekara sabuwar a jami'a, damban mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda za a kashe 10 miliyan. Na ɗaya yana da naira miliyan 2, na uku yana da naira miliyan 1, haka dai za a kashe 10 miliyan wanda za a kashe.
Akwai ana ɗaukar sabbin 'yan wasa ko dole?
Duka har ma 'yan jarida za su shigo su wasa sallah daga farkon ranar sallah idan Allah da za a fara gudanar da wannan abu na kuma ka san mu jihar Kano, kar ka ce wai a'a na riƙe wani wai ba zai zo ba, ko kuma wani kai ya zo, ko a'a wallahi za a yi.
To, ai, To ai da an wuce wannan.
Wannan da an wuce wannan abu nan, kamar irin abin da ya faru a Sokoto, in ka ce an yi shi a nan wurin ba za a samu wannan. Mu za mu yi wasan mu haka ne, mun riga mun tare da kuma za a yi shi in Allah ya da. Dan nan ne ya fara inganta dambe a Najeriya, aka san cewa dambe competition yana da amfani. In Allah da a shekarar nan bana za mu fita sababbin yan dambe wanda kuma za su yi suna. Kaga mun ƙarshen shekarar nan mun dan fito da su a yi kullun da su wannan. To wannan shekarar mutum takwas muke son fito da su, suna nan a ɓoye daga yankuna ƙauye daban-daban. Mun ce su jira sai wannan shekarar.
Za su addabi
Za su zo su addabi ƙasa in Allah ya yarda a da mutuwa.
Masu kallon, muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma bibiyar wani tasha da kuke kallon wannan wato hira. Suna Abubakar Adam Funtuwa a matsayin wato madadin Mamman Bashir Liti muke cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadanmu. Bisalam.
To ga Alhaji Babangida Katikan Adamawa fa ya shigo stadium, National Stadium. Yau ga shiga ga chairman ɗan Liti jami'ar Dambe. Yau fa kwariya ta cika, ta yi makil. Masha Allah. Alhaji Babangida Katikan Adamawa. Wato wannan haɗuwa ce babba mai ƙarfi wanda Allah ya ɗaukaka ta, ga ta nan dai. Daman sun ce bayan sallah za su zo da tsari na dambe mai ƙarfi. Da ban sani ba ko da katukan Adamawan a ciki. Kuma sannan na ji ɗan Isa ya yi magana, shi ma ɗan Liti ya yi magana.
Wanda irin tsari ƙungiya ce za ta haɗu a ciki wannan mai ƙarfi wanda mutane za su zo su yi mamaki a damben bayan sallah idan Allah ya kai mu, insha Allah. Ga su nan ba a sama. Suna stadium ne suna kallo. Me kuke tunani a wannan al'amari da yake faruwa nan? Wannan al'amari me kuke tunani a kansa? Gaskiya ne. Lallai kan wannan haɗuwa dai da ganinta kusan babbar haɗuwa ce mai ƙarfi, insha Allah. Za ku gani, za ku gani kuma za ku ji labari, za ku ga me zai faru insha Allah. Allah ya zuwa an jima. To baban gida katukan Adamawa dai gashi a stadium muna kallo. Kada kwarkwara ne yadda ya kamata sai da kowa yake zuwa insha Allah. Ya me kuke gani a wannan al'amari da kuke gani? Gashi fa katukan Adamawa ya shigo fa stadium, ya biyo ciyaman ɗan Liti. Ka san kowa da irin mutanensa. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin da bai yi ne, ya kaga tsada.